Wato yau magana ce ta amsa tambayoyi wanda ke da taken ɗan akuya ya je barbara Ya dawo da ciki.
ya dawo da ciki.
Akan wasu tambayoyi da wani bawan Allah Sardaunan Maula da ya yi su guda 100 wanda aka yi su a garuruwa mabambanta gari 10. Mu kuma muka ce bi iznillahi ta'ala za mu yi masu zama ɗaya mu amsa wannan tambayoyi take bi iznillahi ta'ala. Saboda haka muna nan ko gari zai waye insha Allah sai mun kammala su guda 100 nan. Tambayar shi ta farko, wato ya yi magana kan cewa to ku da kuka ce Alkur'ani, dukkan tambayoyin shi mafi rinjaye zaka je yana cewa da 'yan ƙalaƙato yake. To muna so ku sani cewa mu ba sunanmu 'yan ƙalaƙato ba, sunanmu musulmi kuma masu aiki da Alkur'ani. Amma me yasa za mu amsa tambayoyin? Saboda yana cewa waɗanda suka ce suna yin aiki da Alkur'ani, to mu ma muna cikin masu yin aiki da Alkur'ani, amma wancan sunan ba namu ba ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To tambayar da ya ta farko shine ya tambaya, shin cikin Alkur'ani idan ina adadin raka'o'in sallah yake a cikin Alkur'ani? Ka san sukan bar maganganun da suka san baraka ne wurinsu, sai su ɗebo wasu maganganun daban. Maimakon hadisansu da muke kalubalanta muna cewa dan me kuka ce iyayen manzon Allah na wuta, dan me kuka ce manzon Allah ya bar kayan shi jingina wajen Bayahude, dan me kuka ce kaza, to sai su bar waccan magana, sun san tana da matsala, sai su dawo suna challenging, suna cewa to ina kaza cikin Alkur'ani. To yau magana akan raka'o'in sallah, akwai abin da mutane da yawa ba su sani ba. Bari mu cire yanai sai abin ya fito fili kowa ya gane.
Gaskiya ne.
Abin da mutane suka yi tsammani cewa Bukhari da Muslim da Muwadda, sauran littattafan hadisi, sun ɗauka adadin raka'o'i nan ne yake rubuce ciki cewa ku yi sallah azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, ku yi magariba raka'a kaza. Abinda mutane suka ɗauka kenan. To kuma abun mamaki, duk cikin waɗannan littattafan hadisin, ɗauko tun daga kan Muwadda har zuwa su Bukhari da Muslim, ba wani wuri wani hadisi da ya ba da umarni ya ce ku yi sallah azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, ku yi magariba raka'a kaza. Amma ina so ku sani cewa sallan mu da ta al'ummar musulmin duniya duka iri ɗaya ce a wajen sallah.
Gaskiya ne.
Amma sallan mu mun ganta ne a cikin Alkur'ani, kuma su ma al'ummar duniya a cikin sallan nan ta Qur'ani ita ce suke yi, amma da yawa sun zaci cewa akwai wannan umarnin a hadisi. Idan kana tsammanin sallah ta zo rubuce ne cikin wani littafi, tambayoyin da za mu bijiro ma bayan mun ansa maka tambaya, ka shirya su.
Gaskiya ne.
Tambaya ita ce shine, shi dai Muwadda shine farkon littafi da aka fara rubutawa. Imamu Malik ya rubuta shi. Cikin littafin da ake saidawa kasuwa yanzu duk duniya shine ake fara gani, Muwadda shine na farko, ba na gaban shi. To shi Malikun nan fa bai taba ganin sahabi ba tun da yake.
To.
Malik da ya rubuta wannan littafin na Muwadda bai taba ganin sahabi ba. Da kaji ana cewa Malik ibn Anas, to shi Anas baban Malik ba shine wancan Anas da ake kira sahabi ba, sunansa ya zo ɗaya. Amma shi Malik din to shi bai taba ganin sahabi ba. To tambayar farko shine, shin Maliku sadda in ka ce sallah rubuce take cikin wani littafi, shi Maliku sadda ya ɗauko littafi zai rubuta wannan littafin Muwadda, shin a lokacin nan yana sallah ko bai yi?
Yana yi.
Yanzu kuma baku da littattafan da kuka dogara da su kamar Bukhari da Muslim. To shi dai Bukhari ba wai magana sahabi ba, shi bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba ma.
To.
To a daidai sadda zai rubuta littafin nan da kake tsammanin nan ciki sallah take, shin a lokacin yana sallah ko bai sallah? Yana musulmi ya rubuta littafin ko yana kafiri?
Yana musulmi.
To inda yana musulmi ne, tunda bai taba ganin sahabi ba kuma bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba, shi ake kira tabi'i. To da tabi'ai da sahabbai ina ne suka ga sallah? Ashe wannan ya nuna maka ba wani littafi ne bayan Qur'ani annabi ya rubuto ya ce ga inda za ku koyi sallah ba.
Gaskiya ne.
Ashe sallah aiki ne da annabi yayi, wanda kuma ya zaro shi cikin Qur'anin da Allah ya bashi. Kirga mana alaramma mu kawo maka adadin raka'o'i, salloli da aka ba da umarni cewa aqimu salata, aqimu salata, aqimu salata, wanda ba za ka samu wannan umarnin a cikin hadisi ba. Mun nema, mun nema, babu. Amma kuma ga al'ummar duniya sallan mu iri ɗaya da su. Ashe ta Qur'anin nan ce ake yi. Amma ina son kowa ya tambayi kanshi, shin yanzu da kake yin sallah tsakaninka ga Allah, akwai wani littafi da wani malami ya gwada maka ya ce kaga umarni nan? Allah ya sa kuma ka san umarni. Umarni kashi huɗu ne a ka'ida ta Larabci wanda yake na umarni. Akwai yubna ala sukun, akwai yubna ala hazfin nun, akwai yubna ala hazfi harfil illa, akwai kuma yubna alal mi, yubna alal fatihi. Kashi huɗu ne. To ka ɗauko hadisi ka ce malam, yanzu sallan nan da nake yi gwada min inda aka ba da wannan umarnin. Wallahi ba za ka samu ba.
Babu.
Allah ran ma ƙirga mana, ina yatsunka suna kusa?
Suna kusa.
Na farko ka ɗauki wa aqimu salata. Yadda za mu yi tsarin shine duk amsar da take buƙata ayoyi da yawa alaramma, to ba zan baka ka ja ayoyin ba saboda in suna da yawa, saboda lokaci, tambayoyin suna da yawa, zan jawo ayoyin da kaina. Amma idan ayoyin amsa tana buƙatar ayoyi kaɗan, to sai in saka ka jawo. Ina fata an gane. Wannan tana buƙatar ayoyi da yawa, domin sai da aka kawo wannan umarnin su 17. Kuma ya yi daidai da sallolin da ake yi na wuni, a zahar, la'asar, magriba, isha'i. Idan ka canme adadin sallolin da ake yi guda 17 ne.
Farko, wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in, ce man ɗaya.
Ɗaya.
Wa aqimus salata wa atuz zaka summa tawallaytum.
Biyu.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ma tuqaddimu.
Uku.
Wa aqimus salata wa atuz zaka falamma kutiba.
Hudu.
Fa aqimus salata inna salata kanat alal mu'minina.
Biyar.
Wa an aqimus salata wattaquhu.
Shida.
Wa aqimus salata wa bashiril mu'minin.
Bakwai.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa atasimu billah.
Takwas.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'ur rasula.
Tara.
Wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin.
10.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'u Allah.
11.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa aqridullaha.
12.
Wa aqimis salata tarafayin nahari.
13.
Aqimis salata liduluki shamsi.
14.
Wa aqimis salata li zikri.
15.
Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i.
16.
Ya bunayya aqimis salata.
17 sun cika.
17 cip cip. To tambayar da zaka yi ta farko, wani zai iya ce maka wannan aqimu din na maza ne, to su fa mata? Sai Allah ya gaya maka a suratul Ahzab, ya ce wa aqimna salata wa atina zakata.
Ƙwarai ko.
Kenan yadda maza suka yi sallah, haka su ma mata za su yi sallah. Kuma ko da babu wannan umarnin na mata, to ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
Haka yake.
Maza suke da fawa akan mata. Ana kawo umarni na maza, amma mata ma sun shiga. Bari in ma da Hausa yadda zaka gane, kamar a gwada ma wata guba a ce wannan in mutum ya ci mutuwa yake. To mutum ne ya fa?
Ita ma haka.
Ita ma haka ne ko?
Duk ɗaya ne.
Kenan umarni idan aka ba maza, in ba wani dalili ne aka zo aka ce banda mata ba, to mata sun shiga.
Gaskiya ne.
To akwai waɗanda suke kawo wata aya, qul li ibadiyal ladzina amanu yuqimu salata, sai su ce nan fi'lu amri ne. Nan ba fi'lu amri ba ne mubasharatan. Yuqimu ɗin nan dole ka ce, in zaka yi lirabi dole ka ce yuqimu fi'lun mudari'un majzumun bilamil amri al muqaddara wa alamati jazmihi hazfin nuni li'annahu min af'alil khamsa wal wawu damirun muttasilun fi mahalli raf'i fa'il. To akwai tambayar da zaka yi a nan, sai ka ce to yanzu wane ne ya ce idan wannan umarni guda 17, wane ne ya ce azhar raka'a kaza, la'asar a fidda mata kaza, ita kuma isha'i a fidda mata kaza, har ya zama sun zama guda 17 ɗin nan a cikin lokuta guda biyar? Shine abin da muka gaya maka aka gaza samu a hadisi. Yanzu shi wannan Allah ya gaya mana, laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, kuna da kyakkyawan koyi wurin Annabi Muhammad.
Gaskiya.
Ashe Annabi Muhammad ya aikata sallah a aikace ne a cikin wannan umarnin da Qur'ani ya bashi, ya aikata ta duk duniya ta gani, kuma ake ta yi, kuma sai da aka gwada mai ma da idon shi, subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To wannan umarni ne da Allah ya ba da, sai malamai su kuma bayan shekaru, Annabi ya gama rayuwa ya wuce, sahabbai sun gama rayuwa sun wuce, kararrab kawai sai aka samu wasu da takarda suka rubuta, suka yi sauri suka tsare, suka maida kamar nasu ne. To wannan rubutun da suka yi, sai muka kama su auren, kawai sai suka yi kuskure, ba su ba da wannan umarnin cewa ku yi azahar raka'a huɗu, ku yi la'asar raka'a huɗu, ku yi magariba raka'a uku da sigar umarni.
Ƙwarai kuwa.
Babu wannan umarnin na salloli guda biyar, amma Qur'ani shi ya ba da wannan umarnin, kuma a nan ne Annabi ya koyar, kuma duk duniya take yi. Su ma da suka rasa yadda za su yi, sai suka ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To ai ayan nan ce da Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun, a wata kira uswatun hasana, ku koyi da Annabi.
Iswatun.
In ko ka ce mani su waɗannan waɗanda suka rubuta littafi su suka kawo sallah, to shine tambayar da muke taimaka ka gaza amsawa. Shin yanzu shi Imamul Bukhari, ka diba dukkan tarihin shi, zaka samu bai ga sahabi ba, bai ga wanda ya ga Annabi ba ma.
Ƙwarai kuwa.
Ha, bai ga wanda ya ga sahabi ba ma. To na ce daidai sadda zai rubuta hadisin nan, don Allah, shin a lokacin yana sallah ko bai yi?
Yana yi.
To mu dawo kan baban shi, shi mahaifin shi, shin yana kafiri ya haife shi ko yana musulmi?
Yana musulmi.
Sadda ya kai shi makaranta ya je yau karatu, mahaifin nan nashi lokacin kafiri ne ko musulmi? Yana sallah ko bai yi?
Musulmi ne. Yana yi.
To ina ya ga sallar nan?
Ƙwarai kuwa.
Ashe sallah ba a wani littafi take kunshe ba. Kuma Allah ya taimake mu sai suka yi wannan kuskuren, ba wannan umarnin a hadisi sam sam.
Babu.
Wannan umarnin na cikin Qur'ani ne suka yi kararrab suka rubuta suka maida nasu. Amma yanzu idan ka ce wannan umarnin da aka kawo, wannan ka'idojin na sallah, ka ce ba su ba ne, to kawo mana a hadisi ka ba da umarni. Ya kamata dai kuma ka san me fi'lu amrin, ina umarnin yake a hadisi? Baka da shi. To dole na Qur'anin ne. Kuma yanzu kai baka kunya a ce littafin Allah da ya aiko ma Annabi Muhammad, kai littafin ka na musulunci, ka ce babu sallah cikin shi, ba sallah cikakka?
Gaskiya ne.
Ai wanda ba musulmi ba sai ya maka dariya. Kenan shi Annabi Muhammad umarnin Allah yake bi, kuma duniya dole da Annabi Muhammad ake koyi.
Ƙwarai kuwa.
Mu tafi tambaya ta biyu, amma ita wannan tambaya ina bin ka bashin amsa cikin kai ma. Umarni wanda ya baka umarni, domin ba a yin addini sai da umarni.
Ƙwarai kuwa.
Ala lahul khalqu wal
ألا له الخلق والأمر.
Dan haka Allah shi ya halitta, shi ke bata umarni. Annabi bai yin wani aiki sai wanda Allah ya sa shi. Saboda haka Allah ya sa Annabi wannan sallah ne, shi yasa yake yin ta, kuma ya koyar da ita, duk duniya suke yin irin ta.
Gaskiya ne.
Amma aka gaza samun umarnin a hadisi, amma ga ya a Qur'ani. Shi yasa sallar mu ta zama iri ɗaya da ku, ba mu da bambanci da ku.
Gaskiya ne.
To mu tafi tambaya ta biyu, sai ce to kai Wa ya baka izinin fassara Qur'ani? Wannan duka muna karanta tambayoyin da ya ne a garin Jega, Kebbi State.
Ƙwarai kuwa.
Su ne goman farko. To shi wannan Qur'ani da kace wa ya bani izinin fassara shi Qur'ani, farko mu zo wanda aka ba Qur'anin, wallazi auhayna ilayka minal kitabi.
والذي أوحينا إليك من الكتاب والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Huwal haqqu. Allah ya ce wallazi auhayna ilayka minal kitabi huwal haqu, wannan littafin da muka yi maka wahayi kai Annabi Muhammad shine gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gaskata littattafai at-Taura da Injila da Zabura da suka rigaye shi.
Gaskiya ne.
Inna Allah bi ibadihi lakhabirun basir. Sai Allah ya ce to bayan Annabi Muhammad ya isar da wannan sako, to zai bar gadon wannan littafi. Summa awrasana alkitaba.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Da kyau. Kyau. Bayan manzon Allah ya isar da sako ya wuce, Allah ce summa awrasana alkitaba allazi nastafaina min ibadina, sai muka gadar da wannan littafi ga waɗanda muka zaba daga cikin bayinmu. Kenan duk wanda ya zo ya san Qur'ani, in ya ɓoye wannan ilimin, Allah ya mai alƙawarin azaba ne. Izini aka bashi mudulaki, innal ladzina yaktumuna ma anzalna.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله.
Kenan Allah mai girma ɗaukaka ce duk wanda ya san littafin Allah, ya san Qur'ani, ya ɓoye, to la'anta ta tabbata kan shi. Kenan Allah ne ya baka izini, abinda ka sani to ka sanarwa mutane. To in ka tashi yin wa'azin, da me zaka yi? Sai Allah ce ga da abinda ake wa'azi, fazakkir bil
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
To da me zaka yi wa'azi? Fazakkir, kai wa'azi da me? Bil Qur'ani, da Qur'ani. Babu fazakkir bil Bukhari.
Ƙwarai kuwa.
Ba fazakkir bil Muslim. Fazakkir bi Muslim babu shi.
Babu.
Na fata an gane.
Babu.
Kenan Allah ne ya ce duk wanda ya san gaskiya ya sanar gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi.
Gaskiya ne.
To mu ta tambaya ta uku. Sai ya ce to ina ake yankewa a hannun barawo idan barawo ya sata? Ya ce shi Qur'ani ya ce wasariqu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Sai ya jawo wannan aya ya ce wasariqu wasariqatu, barawo namiji da barauniya mace, faqda'u aydihuma, ku yanke hannuwansu. Sai ya ce to yanzu tunda Qur'ani ya ce kawai a yanke hannu, sai ya ce tun daga kan kafada abin da yayo ƙasa kenan ya zama hannu ne gaba ɗaya. Ya ce nan ne hannu. Ya ce kenan yanzu tun daga kafada za a fara sarowa, misali a ɗauko gatari a ci gaba da sarowa tun nan, tunda shi Qur'ani ya ce hannu za a yanke. A'a, bari mu gaya maka hannu a cikin Alqur'ani inda Allah ya ce a yanke. Sai ya ce duk Qur'ani ba inda Allah ya faɗi inda za a yanke. Sai Allah ya ce gaya masa innal ladzina tad'una min dunillahi.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
ألهم أرجل؟
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها؟
Ya isa. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce kun ga waɗanda kuke bautatawa koma bayan Allah? Sai Allah ya ce ibadun amsalukum, bayi ne irin ku. Da aka lissafa gumaka aka ce ba a bauta su, sai aka ce maka shin su gumakan nan alahum arjulun, suna da kafafuwa ne, yamshuna biha, wanda suke tafiya da su? Kenan da kafa ake mi? Ake tafiya.
Tafiya, ƙwarai kuwa.
Sai aka ce amlahum aidin, sun suna da hannuwa ne, yabishuna biha, wanda suke damƙa da waɗannan hannuwa? Kenan da me ake damƙa?
Da hannu.
Da nan ake damƙa dungulmi koko da nan? Aidin, shin suna da hannuwa, yabishuna biha, wanda suke damƙa da su? Kenan sunan wannan abun hannu. In na zo miƙa maka abu ma nace kawo hannunka, nan zaka ban koko nan? Duk in ka da Qur'ani.
Tahi.
Nan zaka ba da.
Ƙwarai kuwa.
Kenan aidin waɗannan su ne hannuwa. Ana cire nan ma sunan shi dungulmi. Kuma da aka zo alwala da ake so a wuce nan din, nan din yana da suna, sai aka faɗe shi. Da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, sai aka ce wa aydiyakum, in kun zo alwala ku wanke hannuwanku, iya nan ne hannuwa. To da ake so a wuce nan sai aka ce ilal marafiqi, zuwa ga wannan gabai. In an wuce wannan wurin kenan wannan gaba ta farko. Marafik wannan da ka gani damtsan nan na hannu shi ake kira marafik. Mufradin shi shine mirfaqat, mirfaqun shine daidai nan kwara ɗaya, jam'in shi shine marafik. Kenan iya nan shine hannu. Shi yasa da aka ce ku yi alwala fagsilu wujuhakum wa aydiyakum, iya nan ne kenan. Da an zo wuce nan sai a ce ilal marafiki, kenan an wuce hannu an je mirfaq.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa a ɓangaren taimama da ba a ce a wuto nan ba, sai aka ce wa aydikum minhu, ba a faɗi marafik ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To tunda aka ce a yanke hannu, iya nan ake yankewa. In ka wuce nan ka tafi marafik kenan. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To sai mu tafi tambaya ta huɗu. Ita kuma tambaya ta huɗu yayi magana ya ce to yanzu kifi fa, yanzu ku sai kun yanka kifi kenan. Sai ya ce domin a hadisi ne aka ga an ce a ci kifi ba tare da an yanka ba, sai ya kira shi mushen kifi. Ya kawo hadisi nan na uhillat lana maitatani wa damani.
To shi kuma Allah ya yi magana akan kifi, ya ce a yanke kifi? A'a, bai ce ba. Huwa allazi sakhara al-bahra.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها.
Wa huwa allazi, shi Allah shine sakhara al-bahra, wanda ya hore maku kogi, lita'kulu minhu lahman tariyan, dan ku ci danyen nama daga cikin shi. Sunan abun nama, lita'kulu minhu lahman tariyan, dan ku ci nama. Dan an kira shi ma lahaman kawai, kana hiddo shi daga ruwa zaka gasa ne dan ka ji daɗin bakinka. Duk wani nama a duniya zaka gasa dan ka ji daɗin bakinka, amma shi na ruwa, duk abin da ya zama cikin ruwa kaɗai yake rayuwa, to lita'kulu minhu lahman tariyan.
Ƙwarai ku.
Ba sharaɗin yanka sai in wanda yana rayuwa ruwa yana rayuwa tudu, amma inda cikin ruwa kawai yake rayuwa, to Allah ya yi ta'kulu minhu lahman Ɗariyan.
Ɗariyan.
Sai ce a'a, to yanzu tunda an ce li ta'kulu minhu lahman ɗariyan, anan ya kawo magana fara, dan ya haɗa su ne saboda hadisin ya kawo magana fara da kuma mi?
Da kifi.
Da kuma kifi. To tambayar da zan maka shine, da ka kawo magana fara a babin maganar yanka, shi a sharaɗin yanka fa Allah ya yi magana jinin da yake zuba in an yanka abu, au da man masfuhan.
Haka yake.
Ya haramta jinin da ake yanka. Kai ka taba ganin an yanka fara an ko an cira ta kaga jini yana kwarara? Duk abin da bai da jini ba a sharaɗin ta yanka akan shi ba.
Gaskiya ne.
To ka zo ka gwada mana jinin fara. Ko da ake cewa nama, a ce naman raƙumi, naman sa, naman rago, ka taba ji an ce naman fara? Ina ƙashin, ina jije? Ita in ka kawo wannan hadisin, to kawo man hadisi kuma na ƙwaron wake. Ai ga nan kana ci, ita ƙwaro ce, ga ƙwaron wake, wake yanka maka shi.
Ƙwarai ku.
Shi hadisi yayi magana kan fara, to naji. To kuma ƙwaron wake, yi man bayanin wani hadisi gare ka wanda kullum ga nan kana cinye shi. Duk abin da bai da jini ba a sharɗanta mashi yanka ba. Shi kuma kifi ga jinin, amma sai aka ce li ta'kulu minhu, ba a kira shi dabba ba, sai aka ce lahaman ɗariyan. Shi kadai aka kira lahaman ɗariyan duk Qur'ani, wanda aka kira shi kawai ɗanyen nama ne da ka ɗauko ya halatta. Kuma wuri biyu aka yi wannan magana, ga surtu Fatir, ga na hali.
Gaskiya ne.
Shine li ta'kulu minhu Lahaman ɗariyan.
Lahaman ɗariyan.
To mu je tambaya ta biyar. Sai suke magana cewa to yanzu tunda an ce adadin watanni yana cikin littafin Allah, shine watannin nan guda 12. Inna iddata shuhuri.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Ya isa. Sai suka ce to tunda Allah ya ce adadin shuhur ɗin nan, adadin watanni yana cikin littafin Allah, sai ya ce to yanzu ina za a buɗe a ga adadin watannin nan? Ya ce to ina za a gansu tunda yanzu an ce fi kitabillahi, watannin nan guda 12, aka ce guda 12 ne cikin littafin Allah. Ya ce to suna ina? Ya ce ba za ka gansu a nan ba. To shi kuma bai san cewa fi kitabillahi, shi kitabillahi a nan ma kwata kwata ba ma maganar Qur'ani ake nufi nan ba.
Gaskiya ne.
Shi kitabillahi duniyan nan da muke ciki ita ake kira kitabullahi a nan.
Ƙwarai ku.
Karanta mana aya dan abun ya fito masa fili. Wa qala allazina utul ilma wal imana.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
Fa haza.
فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Ranar tashin alkiyama idan kafirai suka tashi a firgice, waɗanda ba su yi imani ba, sai masu ilimi su gaya masu. Wa qala allazina utul ilma, saboda su ba su gane ma ina ne suke ba, wani hali suke ciki. To wa qala allazina utul ilma wal imana, waɗanda suke da ilimi da imani sai su ce a'a, laqad labistum fi kitabillah, saboda sun zo suna cewa su ba su zanna ma a cikin duniyar nan ba, in ji kafirai, saboda sun shiga wuya. Sai aka ce a laqad labistum, kun zanna, fi kitabillahi, a duniya.
To.
Fi kitabillahi ba yanzu buɗa su za a gansu za su zanne cikin Qur'ani?
A'a.
Cikin littafin Allah ne aka gansu zanne? A zaman da suka yi duniya da zaman da suka je suka yi kabari, wannan abun duka ana kiran shi fi kitabillahi. Sun zanna a duniya ila yawmil ba'as.
Gaskiya ne.
Wannan abun shi ake kira jinasi a larabci, malam. Jinasi akwai jinasun naqis, akwai kuma jinasun tamun, wato a ga baki iri ɗaya. Kaga kitabillahi akwai inda yana nufin littafin Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Nabaza fariqun minal ladzina.
نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Kaga nan kitaballahi yana nufin littafin Allah wanda Allah ya saukar, amma can kuma kitaballahi ana nufin mi? Ana nufin wannan duniya. A nan watannin suke, ba nan ake ganin watannin ba?
Nan ake ganin su.
Nan ake ganin su. Shine inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran Fi kitabillahi, 12 shahran fi kitabillahi, a duniya ne.
fi kitabillah.
Jinasi ana rama abin da ake nufi da shi shine kaga baki iri ɗaya, amma kuma mi ɓangaren fassara ya sha daban.
Ƙwarai ku.
Kamar yadda a Qur'ani aka ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Allah ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar kiyama, ranar da kiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna, miyagun bayi za su yi rantsuwa su ce malabisu ghaira sa'a, ba su zanna a duniya ba gaira sa'a, in ba wani ɗan lokaci ba, su ɗauke shi kamar awa ɗaya. Kuma wa yawma taqumu sa'atu kiyama ake nufi, a sa'atu nan kiyama, can kuma sa'a ana nufin lokaci.
Ƙwarai kuwa.
Kuma duk yaren duniya yana da wannan abun, ya zama kalma iri ɗaya amma ya danganta ga inda aka sata. Bari mu yi da Hausa ka gane sosai. Kamar yanzu misali, rikici ya haɗa ka da wani mutum, sai a riƙa ce maka kul wannan yana da komai, komi ye maka ba za a yi komi ba tun da kai baka da komi. Kai kuma sai ka shiru ka ce to shikenan, ba komi.
Ƙwarai ku.
Wannan komai komai ne har guda biyar, amma kowace komai ba daidai take da waccan komai din ba.
Haka yake.
Misali, a ce shi wannan mutumin tunda yana da komai, me komai anan?
Kuɗi.
Wadata da ƙarfi. Sai a ce komai yayi maka, ana nufin komi yayi maka na matsala kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ba za a yi komi ba. Me ake nufi ba za a yi komi ba?
Ba za a yi hukunci ba.
Ba za a hukunta shi ba tunda kai baka da komi. Me ake nufi?
Inda kai baka da wadata.
Baka da kuɗi. Shi kuma in ya shiru ya ce to ba komi, ya ake nufi?
Ya haƙura.
Ya haƙura, ya dangana. Amma komin nan wurin rubuta duk ba iri ɗaya bane.
Iri ɗaya ne.
Me yasa suka bambanta? Ya danganta ga jimlar da aka sa su. To shi ma nan kitabullahi ya danganta ga jimlar da ka sa shi a cikin magana.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.